Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Uwani ta ce a'a, ba za ki bi ni ba Diyam, ina tafiya da ke cewa za a yi na zo na kashe miki aure. Ni dai yanzu in na je zan gaya wa mahaifiyarki halin da kike ciki. Ita ce take da haƙƙin zuwa ta tafi da ke. Ina ji ina gani Uwani ta ɗauki jakarta ta fita, na raka ta har bakin gate ina hawaye. Ta yi sallama da mai gadi wanda har sun saba da shi sosai. Na tsaya ina kallon ta har ta yi nisa sannan na dawo cikin gida na rufe ƙofa. Na kwanta a kan kujera tunanin wannan wace irin ƙaddara ce ta hau kaina. Wace irin tarbiyya Sagir zai yi wa 'ya'yanmu bayan shi kansa ba tarbiyya ce da shi ba. Ina nan kwance dai har yunwa ta kama ni, na tashi na shiga kicin. Sai na tarar ashe Uwani ta ajiye min ɗumamen tuwon jiya don ta san ina so. Na ɗauka na dawo falo na zauna ina ci, kawai na ji ciwon bayana ya dawo. Sannan kuma wannan lokacin ya fi ƙarfi. Na ɗauko na dawo falo na zauna ina ci, kawai na ji ciwon bayan ya dawo. Sannan kuma wannan ya fi na dare ƙarfi. Ya yi ya lafa ya sake dawowa kamar bayana zai rabu da jikina. A haka azahar ta same ni, la'asar ma ta zo. Sai dare ya fara duhu. A lokacin ciwon bayan ya haɗe har da cikina da marata. Na lallaɓa na koma sama ina tunanin wannan wane irin ciwo ne haka. Tunda ni dai cikina ai bai isa haihuwa ba, ballantana in yi tunanin ko naƙuda ce. Bayan na yi sallar magariba ne kuma sai na kasa tashi daga kan sallayata saboda azabar ciwo. Ban taɓa addu'ar ganin Sagir ba sai a wannan rana. Na ringa addu'ar Allah ya sa ya dawo da wuri ya kai ni asibiti. Wannan wane irin ciwo ne haka? Ga yunwa don tuwon safe ban kuma cin komai ba. Ga babu waya a hannuna ballantana in kira in nemi taimako. Shiru shiru babu Sagir, babu labarinsa. Tun ina duba agogo har na daina. Sai kuma kamar daga sama na ji tsayuwar motarsa. Na daddafa da ƙyar na miƙe, amma ina tsayuwa sai na ji kamar an buɗe famfo. Ruwa yana fita ta ƙasa na. Na ce na shiga uku ni Diyam, fitsari nake yi a tsaye ko me? Tun daga yanayin yadda ya fakin na san cewa yau ma ba ƙalau yake ba. Ina jin motsin shigowarsa falo sannan na ji ya hau sama. Sai dai ban ji ya buɗe ɗakinsa ba. Na jima ina tattaro ƙarfina sannan na fara bin bango na fita daga ɗakin. A falon sama na same shi, ya cire rigarsa ya jefar a gefe, ya ƙure AC ya kwanta a kan kafet. Da rarrafe na ƙarasa inda yake na yi masa magana, "Sagir, Sagir," shiru. Na ɗan jijjiga shi, nan ma babu alamar motsi a tare da shi. Na ɗaga hannunsa na ji ya saki, bambancinsa da gawa shi ne kawai shi yana numfashi. Na fara kuka, "Hamma Sagir, ka taimaka min, zan mutu, wayyo Sadauki." Amma da wani ciwon ya sake tahowa sai na nemi kukan na rasa. Lallai wani abin ya fi gaban kuka. Na tuna da mai gadi a waje, don haka na yi ƙoƙarin ganin ko zan iya zuwa gurinsa ya samo min taimako. Duk da cewa ba maƙota ne da mu ba, amma tashi ya gagare ni, kamar ƙafafuwana sun daina aiki. Na durƙusa na ƙanƙame kujera yayin da wani irin nishi wanda ba zan iya riƙewa ba ta zo min. Ina ji har ɗan jaririn ya fito daga jikina. Na sauke wani numfashi, jikina ya sharkaf da gumi. Duk da AC da take falon, na saka hannuna na ɗauko shi. Shi ne ɗan ƙaramin bebin da na taɓa gani a rayuwata. Komai nasa irin na babansa ne, banda ɗan ƙaramin ɗagaggen bakinsa da yake irin nawa. Na yi murmushi ina jin son sa. Wannan shi ne lokaci na farko yana huda zuciyata. Baya kuka kuma baya numfashi. Na jijjiga shi, "Ka tashi, ka tashi." Na ɗora bakina a kan nasa ina hura masa iska irin yadda na ga ana yi a fim, amma shiru. Na saka ‘yan yatsuna guda biyu ina danna masa little ƙirjinsa, shi ma shiru. Wani ciwon ne ya sake dawo min, babu shiri na jawo rigar Sagir da ya ajiye. Na ɗora bebin a kai na koma fagen fama. Har na haifi ɗan uwansa na ɗauko shi, shi ma ina kallon fuskarsa. Kamar su ɗaya da ɗan uwansa, kamar an tsaga kara. Ɗan jijjiga shi da ɗan sauran ƙarfin da ya rage min sai na ga ya yi motsi, ya ɗan yi kuka kaɗan sai kuma ya yi shiru. Na ajiye shi kusa da ɗan uwansa ina feeling. A lokacin ne na lura da jinin da yake malala a kan tiles ɗin falon.
Na koma na kwanta kusa da su ina kallon su. Wannan shine ƙarshen rayuwata kenan. Sai na ji daɗi saboda ina ganin na yi shahada, na sami kyakkyawan ƙarshe. Nadamar da na yi guda ɗaya ce a lokacin shine mutuwa ba tare da na ga Sadauki ba. Ban sani ba ko bacci na yi ko kuma suma na yi, amma cikin baccin ko kuma a farken ne na yi mafarki ina tsaye a cikin cincirindon mutane, hannayena biyu a riƙe da babies ɗina. Hawaye na fita a idona ina ƙwalla kiran neman taimako. Amma kowa yana ta harkokin gabansa, babu wanda ya ko kallo inda nake. Can sai ga Sadauki yana kutso kai ta cikin mutanen yana tahowa inda nake. Amma yawan mutanen da suke gurin ya saka ya kasa ƙarasowa. Sai ya tsaya daga nesa yana miƙo min hannu. Kawai sai na zubar da babies ɗin hannuna na kama hannunsa. Amma ina kamawa sai ya ɓace ya bar ni ni kaɗai a tsakiyar mutane. Na ƙwalla masa kira, "Sadauki, Sadauki," amma bai dawo ba. Ji na yi ana rirriƙe ni ana ƙoƙarin kwantar da ni yayin da ni kuma nake ta yunƙuri ina kiran Sadauki. Na buɗe idona na ga nurses suna tura ni akan gadon marasa lafiya. Ga Inna tana biye da su a baya. Zani a hannu har suka tura ni wani ɗaki suka rufe ƙofa. Sai kuma na ji shigar allura a hannuna. Daga nan na koma bacci ko suman ne ban sani ba. Sanda na kuma farkawa na dawo daidai. Dan a hankali na buɗe idona na sauke su akan ledar ruwan da take saƙale a jikin ƙarfe. Sannan na bi tube ɗin da ya taho daga ƙasanta da kallo har zuwa inda ruwan yake shiga jikina. Na fara ƙarewa ɗakin kallo ina ƙoƙarin tuno abin da ya kawo ni nan. Idona ya sauka akan Inna da take zaune rashe-rashe a dandaren ƙasa. Duk kuwa da cewa akwai kujera a ɗakin. Kuka take da iyakacin ƙarfinta. Sai na tambayi kaina, kukan me take yi? Abin da na fara tunawa shine kyakkyawar fuskar jariraina. Sai na ji wani sauƙi ya zo min cewa ban mutu ba. Ko ba komai zan sake ganin su. Zan ɗauke su in rungume su a jikina. Sai na ji cewa yanzu na samu ɗan ragowar farin ciki bayan barin Sadauki. Na ce, "Inna," sai na ga ta juyo da sauri gurina tana share hawayenta da gyalenta. Ta zo ta zauna a kusa da ni ta riƙe hannuna wanda babu ruwan a jiki. "Sannu Diyam." Na gyaɗa mata kai kawai, zuciyata tana so ta tambaye ta ina jariraina, amma sai bakina ya kasa furtawa. Ta tambaye ni, "Menene yake miki ciwo yanzu?" Na rasa me zan ce mata saboda duk ilahirin jikina ciwo yake yi. Tun daga kaina har 'yan yatsun ƙafata. Na tuna irin wahalar da na sha don ko a mafarki ban taɓa tsammanin haka haihuwa take da azaba ba. Na tuna mafarkina sai na ji ina jin haushin Sadauki. Me yasa ya rabu da ni? A lokaci na farko, me yasa duk sanda nake buƙatar sa nake samun baya nan? Inna ta tashi da sauri ta fita, sai ga su sun dawo tare da wata nurse da ta zo tana yi min sannu. Sannan ta auna BP na, ta duba idona da hannuna, ta ce da Inna, har yanzu mijin nata bai dawo ba? Yarinyar nan fa in ba a ƙara mata jini ba za a iya rasa ta. Ga shi har ta fara kumbura. Ta kasance ma mai sa'a da take a raye, wallahi. Inna ta karkata kai, na yi ta kiransa wayar ba ta shiga wallahi, na yi ta kiran mahaifiyarsa, ita ma ba ta ɗauka ba. Yanzu babu wani abu da za a iya yi mata kafin ƙanwata ta zo. Ta yi tafiya zuwa Abuja ne amma ta ce min yanzu za su taho ita da mijinta. Nurse ɗin ta girgiza kai ta ce, gaskiya babu wani abu da zan iya yi mata ni dai. Jinin dai shi za a ƙara mata kamar leda 3. Sannan kuma mu ga yadda za a yi. Inna ta gyara mayafinta ta ce, bara in fita in je gidan da kaina. Har ta kai bakin ƙofa kuma sai ta jiyo, babu komai idan na tafi na bar ta ita kaɗai? Nurse ɗin ta ce, babu komai, allurar bacci ma zan sake yi mata. Amma ki yi sauri, in babu kuɗin ma ki samo maza wanda za a iya ɗauka a jikinsu. Inna ta sake kallo na sannan ta fita da sauri. Nurse ɗin ta zo kaina tana zuƙo allura ta ce, ki gode wa Allah yarinya, kin kasance mai sa'a. Tana yi min allura na tambaye ta ina babies ɗin da na haifa. Ta girgiza kai ta ce, ban sani ba gaskiya, ke kaɗai aka kawo ki nan tun cikin daren jiya. Daga nan bacci ya ɗauke ni ina tunanin ina babies ɗina. Sanda na kuma farkawa Inna na gani tana waya tana kuka. Wallahi Hafsa babu ko ɗari a hannuna yanzu. Gashi suna ta tsorata ni da yanayin jikin nata. Na je gidan babu wanda ma na samu, duk sun tafi gurin Alhaji. Na ji kamar kaina ya ƙara nauyi. Na yi ƙoƙarin ɗaga hannuna na ji shi kamar ba a jikina yake ba. Eyelid ɗina ma kansu sun yi nauyi. Na sake cewa Inna, ta ajiye wayar da take yi ta taho gurina da sauri ta riƙe hannuna, sannu Diyam, Allah zai dube mu kin ji? Allah zai dubi maraicin ki ya ba mu yanda za mu yi.
Kamar amsa maganarta, sai ga wani doctor sun shigo shi da nurse. Hannunta ɗauke da ledojin jini guda biyu ta zo da sauri ta fara ƙoƙarin ɗaukar min. Ta miƙe, a ina aka samu jini? Kana jin muryarta za ka fahimci wani relief a ciki. Doctor ya juyo yana kallonta ya ce, ba ke kika kira wani ɗan uwanku ba? Ta yi saurin girgiza kai, ni ban kira kowa ba, ban samu kowa ba da na je gidan. Doctor ya ce, but baki daɗe da fita ba wani ya zo ya ce ɗan uwanku ne. Mun ɗauka ke kika turo shi. Ya ce a ɗibi jininsa. Kuma muna aunawa muka ga ya yi matching, shi leda uku ma ya so bayarwa, mu muka ce kar ya zama affected shi kuma. Ya biya dukkan bills ɗinku na gado da kuɗin magunguna, duk mun rubuta masa ya biya har da ƙari, wai ko wani abun zai taso. Inna ta koma ta zauna a kan kujera, to waye wannan kuwa? Nurse ta gama ɗaura min jinin ta juya suka gama rubuce-rubuce ita da doctor sannan suka fita. Yayin da Inna ta zauna tana ta jera addu'a zuwa ga Saviour ɗina. Allah ya ba shi abin da yake so duniya da lahira. Yadda ya buɗe mu Allah ka buɗe shi shi da zuri'arsa. Kwanciya ta ina kallon window, dare ne. Ma'ana na kwana na wuni kenan da haihuwa. Ina ‘'ya'yana? Washe gari sanda na farka na ji muryar mama suna magana da Inna. Sai kuma hayaniyar su Asma'u da Muhsina. Na buɗe idona ina kallon su. Ina tunanin ina ‘'yan biyuna. A tare suka taho gurina suna rige-rigen riƙe hannuna, na yi musu murmushi ina shafa kawunansu. Mama ta taso ita ma, sannu Diyam, ya jikin naki? Na yi gyaran murya na ce da sauƙi mama. Ta yi murmushi ta ce, na ji daɗin yadda na ganki. Da duk hankalina ya tashi. Ai mun auna arziki sosai. Inna ta ce ga shi kin ga har ta fara saɓewa amma jiyan nan duk a kumbure take. Wannan mutumin Allah ya biya shi da aljanna. Mama ta ce, ni na fi tunanin irin masu bin asibitin nan ne suna taimakawa mutane. Maybe ya tarar ana zancen ta shi ne ya nuna kamar ɗan uwa ne. Tunda dai kin ga ‘'yan uwan duk mun tambaya sun ce ba su ba ne ba. Ni dai ina jin su ina jiran in ji sun yi hirar jariraina amma shiru. Tare suka kama ni suka tashe ni tsaye, na tashi da ƙyar ina cije leɓe. Sannan mama ta haɗa min ruwan zafi sosai ta kai ni toilet da kanta. Ta gasa min jikina, ta kuma saka na shiga ciki. Muna fitowa take cewa da Inna, ashe ba ta ƙaru ba. Inna ta ce, i fa, haka nurse ta ce min. To ai yaran ne baki gansu ba, ‘'yan ƙanana da su. Ni ko a bakwaini ban taɓa ganin masu ƙanƙantar waɗannan ba. Mama ta ce Allah sarki, Allah ya sa masu cetonta ne. Gabana ya faɗi, na juya ina kallon mama, sai na ga duk jikinta ya yi sanyi. Na saki cup ɗin tea da na miƙo min na rufe fuskata da hannayena, ta yi sauri ta zo ta rungume ni a jikinta. Tana jijjiga ni kamar yarinya, ki yi haƙuri Diyam. Allahn da ya baki su shi zai baki waɗansu. Kuma ya yi alƙawarin aljanna ga duk iyayen da ya karɓi ran ‘ya'yansa suka yi haƙuri. Na kifa kaina a kafaɗarta na yi ta kuka, sai na ji duk ciwon jikin da nake ji ya bar ni. Don wanda nake ji a raina ya fi na jikin ciwo. Sai na ji muryar da na ji jiya ta ce ban mutu ba ta koma. Na ji tamkar rayuwata ba ta da amfani a gare ni. Na rufe idona ina tunano kyakkyawar fuskarsu. Sai da suka samu na tsagaita da kukan sannan suka saka ni a gaba. Na ba su duk labarin abin da ya faru. Gabaki ɗaya suka ɗauki salati, Inna ta ce, amma dai Sagir ya cika maƙaryaci. Cewa fa ita ce ta shiga ɗaki ta rufe ƙofa, sai da ya ji shiru ya ɓalla ƙofar ya shiga ya same ta a haka. Na matso hawayen idona na ce wallahi ƙarya yake yi, shi ya kashe min yarana. Ta sanadiyyar shaye-shayensa suka rasa rayuwarsu. Ba zan taɓa yafe masa ba wallahi. Mama ta ce duniya ce Diyam, ki bar shi da duniya ta ishe shi darasi, shi da iyayen nasa. Tun yanzu ba ga shi nan sun fara gani ba. Na ce me ya faru? Mama ta ce da ya gama mayen nasa ya farka ya gan ku, shi ne ya ɗauko babies ɗin ko cibiya ba a yanke ba, ya taho da ku gida a gigice. A nan aka jera wa Alhaji Babba su a gabansa, innarki kuma Sagir ɗin ya ɗauko ta tare da ke ya kawo ku nan. Don wulaƙanci kuma babu wanda ya kara ya biyo ku, su ta 'ya'yan da suka riga suka mutu suke yi. Sai ga shi Sagir yana kawo ku nan aka kira shi, wai kuma gobara ta tashi a kantin Kwari. Shagunan Alhaji Babba gabaki ɗaya sun ƙone ƙurmus, babu abin da aka fitar. Yanzu dai Alhaji ya yanki jiki ya faɗi, hawan jini ya tashi, har yanzu yana asibiti. Ba a san inda kansa yake ba. Na karɓi tun da Inna ta sake haɗo min na kurɓa ina jin zafinsa yana ƙona min bakina. A raina sai na yi wani tunanin irin hikimar Ubangiji da take cikin haihuwar waɗannan yaran. Sannan kuma na saka a raina cewa mutuwarsu tamkar wata sabuwar jarabawa ce a gare ni. Kuma na yi niyyar yin iyakacin ƙoƙarina wajen cin ta.
Twins ɗina sun zo sun tafi. Ko pictures ɗinsu ba ni da shi sai wanda na yi saving a memory na. Kuma ba zan taɓa mantawa da su ba har in tafi inda suka tafi. Kwana na 5 a asibitin na warware, sai abin da ba a rasa ba. Sai dai wani lokacin nakan tsinci kaina cikin damuwa, sai dai na kasa magana a kansa. Ina zaune ina cin abinci da Inna ta zuba min ne ina tunanin yadda rayuwata take. Ƙaddara kan ƙaddara haka take samu na. Sannan ina tunanin wacce ƙaddarar ce kuma za ta. ‘Yan uwa da yawa sun zo sun duba ni kuma sun yi min gaisuwar twins ɗina. Anty Fatima ta zo har sau biyu ita da yaranta. Anty Zubaida ta zo ita ma, sai daga baya sai ga Kawu Isa, nan ya zo shi da iyalinsa. Sai a lokacin yake tambayar Inna nawa ne kuɗin asibitin, ta ce masa kawai an biya, shi kenan. Sai ya bar maganar ba tare da ya ji yadda aka yi aka biya ɗin ba, ko kuma waye ya biya ba. Da dare sai ga Hajiya Babba ita da wannan sista ɗin tata, amma babu Sagir, babu alamarsa. Su su Inna suka karɓe su babu yabo babu fallasa, sannan suka tambaye su jikin Alhaji. Sun ce yana asibiti har lokacin amma yana samun sauƙi sosai. Suka kawo min Maltina da fruit. Na gaishe su sai Hajiya Babba ta ce, "Diyam, ban ji daɗin abin da kika yi ba ko kaɗan wallahi. Kin ga abin da ya jawo ko? Garin ƙiyayyar Sagir an kusa a rasa rayuka har huɗu." Mama da dama kamar jira take yi ta ce, "Me Diyam ɗin ta yi?" Hajiya Babba ta ce, "Innarta ba ta gaya miki ba, saboda ba ta son Sagir, ba ta son haihuwa da shi, shine ta shiga ɗaki ta rufe kanta. Wai gara ta mutu ita da yaran baki ɗaya. Ga shi nan yanzu yaran da ba su ji ba ba su gani ba sun rasa ransu. Ga kakansu can kuma rai a hannun Allah. Dan ma Sagir mai taurin zuciya ne, da har da shi za mu haɗa mu yi jinya." Na ji raina yana min zafi, hawaye masu zafi suka kawo a idona. Na yunƙura zan yi magana, Inna ta dakatar da ni ta ce, "Kar ki ce komai." Ta juya gurin Hajiya Babba ta ce, "Wannan magana ce da Sagir ya faɗa. Ita kuma Diyam ba haka ta gaya mana ba. Ta ce a gaban Sagir ta haifi yara guda biyu yana sheƙa uban bacci. Babu irin tashin da bata yi masa ba, amma ko motsawa bai yi ba." Sai suka yi dariya duk su biyun. ‘Yar uwar Hajiya ta ce, "Kuma yanzu ku da hankalinku sai kuka yarda da wannan magana? Wane irin bacci ne mutum zai yi har a haihu a gabansa bai san ana yi ba?" Mama ta ce, "Baccin waɗanda suka sha suka bugu mana. Waɗannan kam ai ko yanka su za ka yi, sai dai su farka su gansu a lahira." Sai kuma suka daina dariyar. Hajiya Babba ta ce, "Hafsa, wace irin mummunar magana ce kike jifan ɗan ɗan uwanki da ita?" Inna ta ce, "Ba mummunar magana ba ce ba, gaskiyar magana kenan. Sagir shaye-shaye yake yi kuma wannan shaye-shayen shi ya yi sanadiyyar mutuwar waɗannan yaran. Wannan shi ne gaskiyar magana." Hajiya Babba ta juyo kaina fuskar ta babu annuri ta nuna ni ta ce, "Diyam, sakayyar soyayyar mu gare ki kenan, sharrin da za ki yi wa ɗan uwanki kenan." Na girgiza kai na ce, "Ba sharri ba ne Hajiya, in ba ku yarda da maganata ba, ku je gidan ku bincika, ku duba ɗakinsa, na tabbatar ba za ku rasa kayan maye ba. Ku duba motarsa, ba za ku rasa kwalbar giya ba. Still, in ba ku yarda ba, ku tambayi Uwani ta ba ku labarin yadda ta ƙwace ni ran nan a hannunsa, wanda shi ne dalilin fara naƙudata ba tare da lokacin haihuwa ya yi ba. Sannan in ba ku yarda ba, ku tambayi mai gadin gidan, ai yana ganin dawowarsa a gida kullum a buge yake shigowa." Sai suka haɗa baki suna tafa hannaye suna salati. "Ku ji yarinyar nan 'yar ƙarama da ita amma ta iya shirya magana irin wannan. Ku kuma iyayenta kuka hau kai kuka zauna don kun zama butulu ko? Duk kun manta irin alkhairan da Alhaji ya yi muku. Amma shi ne yanzu saboda abin da ya same shi har za ku juya masa baya ku ɗora wa tilan ɗansa sharrin shaye-shaye. Don kun ga Alhaji ibtila'i ya faɗa masa shi ne za ku juya mana baya?" Sai ta kama kuka 'yar uwarta tana rarrashinta. Mama da Inna duk suka tsaya suka saki baki suna kallon ta. Sannan mama ta ce, "Hajiya Saratu, in kika ce haka baki kyauta mana ba. Da Diyam da Sagir duk 'ya'yanmu ne, amma dole a cikinsu in wani ya kauce hanya za mu faɗa don gyaransa ba wai don ɓata masa suna ba. Bincike ya kamata a yi kamar yadda Diyam ta ce, wanda duk aka samu da laifi a cikinsu sai a yi masa faɗan don ya gyara laifukansa." Sai suka tashi cikin fushi suka fice daga ɗakin. Mama ta zo ta zauna kusa da ni. Ta goge min hawayen fuskata ta ce, "Ki yi haƙuri Diyam, in dai shaye-shaye halin Sagir ne, wata rana zai yi ne a gaban jama'a yadda babu wanda zai Musa. Ni kam zuciyata zafi take yi min. An jima ba a yi min abin da ya ƙona min rai kamar wannan ba. Ya Sagir zai ƙala min wannan sharrin?" Washegari da safe Hajiya Yalwati ta zo ita ma ta yi ta ba wa Inna haƙuri. Wai abubuwa ne suka sha kanta.
Ga Alhaji a kwance, ga yara, ga gida babu kuɗi. Sai Inna ta bata labarin yadda muka yi da Sajiya Babba jiya. Sai ta ce dalla rabu da su, waye bai san Sagir yana shaye-shaye ba? Amma su kullum sai suke nuna kamar ba a sani ba. Yanzu shi ma uban da a ce lafiyarsa ƙalau, kuna gaya masa zai musa. Da daddare muna zaune Inna tana ta mita cewa tun da muka zo asibitin Sagir bai ko kira waya ya tambayi jikina ba. Bai ba da ko ƙwandala ta magani ba. Bai kuma nemi ya ji inda muka samu kuɗin maganin ba. Ta ce wannan wani irin aure ne? Na ɗauke kaina don ba ni da amsar da zan bata. Bayan mun kwanta na yi mata tambayar da take raina. Inna, Sadauki kuwa ko ya san ba ni da lafiya? Yanzu shi ko duba ni ba zai zo yi ba, ballantana ya yi min gaisuwar waɗannan yaran. In babu aure tsakaninmu, ai akwai shaƙuwa ko? Shi ɗin tamkar yaya yake a gare ni. Sai ta yi shiru kamar ba ta ji ni ba, sai can ta ce Diyam, ban san inda Sadauki yake ba. Yaya Ladin ma da na je neman ta gidan Alhaji Bukar, an ce min ta tashi kuma ba su gaya min inda ta koma ba. Na miƙe zaune na ce neman ta kika je yi, Inna? Ta ce i, na je neman ta da niyyar in ba ta gadon Zainabu na gidanku kamar yadda kika ba ni shawara. Amma ban same ta ba, ban san ya zan yi ba yanzu. Na yi ajiyar zuciya kawai ina tunanin ina Sadauki, ko yana Bornon? Ya samu admission ɗin kuwa ko bai samu ba? Na limshe idanuna ina hangen fuskarsa a cikin kaina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.